Ce Ajluni ya ce ƙarya yake yi, ko kamar Ajluni bai ce in kai wannan hadisi in ƙarya ba ne, amma ba wannan magana ma nake so na kalla ba. Abin da nake so na kalla, ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin suratul Alam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi halitta kalakahu min ma'in dafiq ya khariju min bayni sulbi wat tara'ib. Wato idan ya faɗi wannan maganar, kamar yana rubuce ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi kafin ya yi halitta, sai da ya fara creation na wasu abubuwa, kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi Malam Usman kullum yake ƙoƙarin korewa cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci hasken annabi da farko ba. Aya duk da ba ma sai na buɗe wani maraji a nan ba. Ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa idza akhadna mithaqan nabiyina. Idan muka ɗauke ta da farta wa mala'ika ya ɗebo mai ƙasar, ya sarrafa ƙasar, sannan ya yi Annabi Adamu, sannan bayan ya yi Annabi Adamu ya halicci wa Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na a yi halitta, na a yi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan wannan yana magana cewa duka abin da zai zama ya tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan kenan. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi me a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba ko in ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halicci halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan nan, bayan ya halicci annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma shine a alkhalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma ne za akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun min fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
Mahmud.
Masha Allah. To alhamdulillah, malam mintuna ka sun cika kai ma kamar yadda ka tsaya.
Mahmud, ba sa wancan sun cire mu wancan farin.
To alhamdulillah ƴan uwa, mun ji kowanne ɗarafi daga ɓangaren su.
An mai wannan. Mai wannan.
Ɓangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya kamar yadda na saurara yanzu, na yi zaton yadda tattaunawar tasu za ta kasance ba a irin wannan tsarin. A yi zatona yadda kowa ya cika da tumbatsa, in ya faɗi magana zai nuna mana ita. Ga ta sai ya ce ga gurin, ga kuma inda take. Haka na so a ce tattaunawa ta zamo haka wannan.
Na faɗa mun nuna wannan.
Wando da hakan ta tabbata.
Ta ɓangaren mun cika mana.
Ai abin da ka kawo nassin hadisin ne shi na asalin wancan littafin na Faidul Ahmad.
A duk abin da malamai magabata sai faɗa na kafi ga shi a rubuce. Kuma na faɗa.
To ai a rubuce mu ba ku nuna ba, kuma nan na ga cikin littattafai duk kun zo da shi.
To a ni na nuna, ina duba, ina karanta, na gama da aji.
A ba nuna aka yi ba. In malam yana buƙatar shawahid ne, to kamar da afuwa, tunda malam da baya yana buƙatar shawahid za mu iya nunawa.
Wanda ke buƙata zai iya samu inda na faɗa. Eh, kun samu.
Abin da na so a ce da in mutum ya ka ai ba wani debate ba ne ba, hujja ce. Sai ka ce a littafi kaza da na faɗa, Alhawi lil Fatawi misali, a mujalladi na kaza, a shafi na kaza gashi, sai ka ɗauko ka nuna mana.
Haka muka na nuna, na faɗa.
Misali a takarda ce ai. Takarda ko kowa zai iya yi.
An taƙaicewa ne a kan kallon.
Misali ne suna so ina ba zan baka dama. Abin da na so a ce ni daga ɓangare na tunanin abin ya zama to haka. Sai daga kawai kowannen su ardin abin yake yi, yana faɗar suna littattafai kamar ka ce wato ainihin da haddace abubuwan su ne. To alhamdulillah, Allah ne saka muku da alkhairi.
A kan kallon hawi ɗin shafi na 325.
Kowa ya yi. Littafin ne babu. Kawai ba ku zo da shi ba.
Mutane masu saurara su iya duba.
Na so a ce kun zo da shi.
Masu saurare suka duba za su gani.
Eh, shi ne zai ba mu waraka sosai a
Ai taƙaicewa ne wannan.
Malam,
cikin wannan, amma babu komai. Ai mintunan ku ya kare wannan ko mintunan mu ne. To haka ni na so a ce tattaunawa da haka ta zama wato da ta fada ta fi ba da true picture na abin da kowa ya faɗa.
to amma kan kala ina
A'a, ba na so a yi magana a yi. Abin da na so a yi kenan. Da na so a ce kowa in ya faɗa abin da na ce kaza a littafin musannaf da ka kawo, sai a ce to gashi. Kuma ya ce kaza misali a Dalailin Nubuwa da na faɗa mujalladi na kaza kuma gashi.
Ajiluni a littafin sa Kashful Hafa da na faɗa kuma gashi. Na so a ce haka kuka yi. Da malai ya ce a cikin Hawi lil Fatawi sai ya ce mana haka yake kaza ne, sai ya kawo kuma ga gurin. Saboda abubuwa duniya ce take kallon ku. Kuma kuna so ku fitar da mutane ne daga cikin wani hairani wanda ake cikinsa, wanda ba ku kaɗai ne ƙarshen wannan magana ba a wannan. Don magana ce ta ilimi wanda malamai da yawa kowanne ɓangare sun yi maganganu a kansa. Illa iyaka dai a kowa ya ardin hujjarsa da kuma dalilansa. Amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su. Amma da hujja da aka ce ɗin a kawo, kowa ya zo kuma ya ce ga gurin. Ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta. Kuma harka ta zamani ina mutum ma zai sace, la'alla ya saco abin da ba daidai ba ne ba. Amma inda nushar ka zo mana da ita, ka ce abu kaza kaza ce, kuma ga inda na faɗe ta, ga abu. Wannan ina ganin da ya fi fito da abin kileri yadda yake. Amma ba hakan gaskiya kun yi ƙoƙari kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Akwai dan uwana sai Juma Ali, shi ma na san lalle na da waɗansu mutaba'at da kuma abubuwan da ya kamata ya ƙara haskawa a cikin wannan. Kaga yanzu kowa ya yi mana ardin abin da yake tare da shi, sannan kuma ya faɗi maraji. Wataƙila zama na gaba da za mu sakan zama da za a yi, za mu nemi ingancin abubuwan da kowa ya yi ardinsa. Haka ne da malami, kowa ya yi ardinsa zai ce to ni da na ce abu kaza ingantacce ne ko bai inganta ba, ga malaman da suka ra'afa shi, kamar yadda dan uwa Malam Usman ya yi bayani cewa malami kaza ya ce to amma zamani ne ake ciki na wato waɗanda ba su da ilimin sun fi masu ilimin yawa. Kamar mu da ba mu da ilimin za mu so in an faɗa a nuna mana a ce ga wajen. Ai masala ce ake yanzu in ka faɗa kowa zai iya ƙirƙirar ma abu ya faɗa. Kowa zai iya faɗa kuma ya ce gashi a guri kaza a guri kaza. Amma an ka zo min da nusha ta littafi, na san ba daga gidanku ka zo da shi ba. Ko baka isa ka je ka ƙirƙire ta a fito maka da ita a yanzu kafin a zo wannan lokacin ba. Amma malami kaza mashahuri ya ce abu kaza ba daidai ba ne, wannan abun bai inganta ba, wannan abun ya inganta. Wato sai a ji malamai shin sun yi hukunci akan wannan matsalar, menene hukuncin malamai a kansu, kuma ga dalilan kowa, ga inda kowa ya ciro abu. Ina ganin ake wannan gaskiya za ku fara haskawa mutane wannan tattaunawar taku, kuma za a ƙara fito da wasu abubuwa na ilimi. Kuma kamar yadda muke muku ƴan uwa masu kallo, ba wani tashin hankali ba ne, wannan matsala ce ta ilimi wanda kuma dama ta gaji haka. Mu a Kano an sha yin haka. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Yusuf Ali lokacin da yake cewa ane wa Allah wasiƙa. Kaga ya faɗi wannan magana, aka tari malamai yu yu aka ce har gaban sarkin Kano kaza kaza kaza, ya ce eh shi ma fa ba fa shi ya faɗa kaza ne, Allah ya ji kansa, kaza ne, ga inda ya gani, ga inda ya gani. Saboda haka an saba irin wannan. To amma dai yanayin musamman su wayannan manyan sha'irai namu wanda a dukkaninsu kowa ya musu shaida da cewa suna son manzon Allah, kuma sun zo ne domin kariya ga janabi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan farawa ake gaskiya, kuma mun ji dalilan kowa da ardin kowa. Insha Allah, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu nazzama abin yadda kowa zai zo da hujja da dalilai wanda suke gamsassu daga inda yake madogararsa. In ya so, wataƙila za mu ƙara faɗaɗa abin, mu samu masana a ɓangaren hadisi sosai kuma su yi hukunci akan yadda malamai suka yi hukunci akan wannan ƙadiyya. Domin wannan ƙadiyya ce da take wato tana da faɗi da gaske gaskiya, kuma malamai da yawa na musulunci sun tattauna a kanta. To zai yi kyau mu ɗan ƙara faɗaɗawa, ba magana ce ta rigima ba. Kai jahili iri na da baka da karatu ya kamata ka koma musu baki a ciki ba. Ka ƙyale wa'annan manyan su yi maganar su, mu karu mu amfana da abin da kowa zai faɗa a cikin su. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Usman, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Eh, ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi.
Afwan.
A'a, ku gaisa tukuna.
Kafin a gaisa da Allah ina zuwa.
Eh.
Ina zuwa. A ji Allah
Mm.
Masu saurare su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske.
Eh.
Wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da aka mu bari bayan za a gaisa ba.
A.
Har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata. Saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗau.
Wannan ne.
Kwarai kuwa.
Kaji abin da malam yake ba.
Wani Allah ba, ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita.
A shi Malam Usman, kai haƙuri.
Da na shigo kuma na yi sallama. Kana ji malam?
Idan mutanen da suke kallon ku da yawa, kana ji Malam Usman, kai haƙuri.
Da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Mutane da suke kallon ku a cikin wannan tashar.
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rubuta juna.
In an fahimta.
Ba runguma muka ce ba, gaisawa za ku saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka je za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa. Kuma kowa a cikin su mabiyansa zai yi tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu.
Wannan in an je ƙarshen mas'alar da bayanan da suke kunshe da ita babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana akan difa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A yanzu tunda an bijiro da bayanai, to maganar gaisuwa ma babu ita.
To su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya. In aka ce hidima ce ga annabi, wallahi na rantsu da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah da ta manzon Allah.
A idan malam kana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana na rubuta abin
A'a,
Na gamsu wallahi tallahi.
da muke kawo. A farko ya ina neman wani abu guda ɗaya.
ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya
Fahimta, fahimci.
Malam shai.
ba rantsuwa ne ba,
Rantsuwa kai a kake kafirta mu, kafirta mu kake kace
ba ni Qur'ani,
Malam shai, ya
tsakanin
ba ni
haƙuri.
musulunci da
Qur'ani malam.
Wai me me hikimar
Qur'ani gashi abu hakin Allah shi ya dinga munaza'a. Ya
Wallahi tallahi, wallahi tallahi ina zuwa.
me hikimar zama mu a nan gurin ne? Eh?
Ai hikima ta ne, hikima ta shiriyar al'umma.
A'a, ya haƙuri. Ba ku da hikima a nan gurin. Ai tun da kuka neme mu mu zo mu zauna.
Idan an je gabar da za a rungumi juna za a je.
To ya kamata lalle ku saurare mu.
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Ku saurari abin da muke gaya muku cewa
To malam ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare mun kawo maka,
ku katse.
A ina?
mun kawo aka kula.
A ina ka kawo nuna? Nuna inda ka kawo.
Akwai shugaban ai bari.
Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana cewa
Haka shi.
Ba inda ka kawo inda aka saba hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah.
malam shai, malam shai.
Da ka kai kake so ma ka rubuta.
Ina so duk masu kyamara su ɗan katse.